Yin shi ne a bisa mizani da ma'auni irin na addini. To saboda haka ya ga cewa ya kamata ya isar musu da saƙo, ya lizzima musu hujja a kansu, don kada a zo ran ƙiyama su cewa Allah ba su san da wannan ba. Ai mu mun kashe Imamu Husaini ne bai faɗa muna ba waye shi. A mun san shi, mantawa mun kai. Allah da ya muna wa'azi ai da mun gane waye mu mu kashe dan annabin Allah inda ya faɗa muna shi ne. To wannan yasa Imamu Husaini alaihi salam ya jaddada wannan sunna kuma ya sauke wannan nauyi. A wannan lokaci ne bayan da ya yi wata gajeruwan huɗuba ta farko a kansu, ya faɗa musu irin yadda duniya ta koma baya ta juya da yadda al'amarin duniya ya lalace. To daga nan ne sai a ranar Ashura Imamu Husaini salamullahi alaihi ya fuskantar da dawakansa wajen maƙiya, ya daga hannuwansa yana addu'a, yana cewa: Allahumma anta siqati fi kulli karbin wa raja'i fi kulli shiddatin wa anta wali fi kulli amrin nazala bi siqatun wa uddatun, fakam min hammin yad'uf fihi al-fuad wa taqillu fihi al-khila wa yakhzul fihi as-sadiq wa yashmutu fihi al-adu, fa anzaltuhu bika washkawtuhu ilayka ragabatan fihi ilayka amman siwaka, fabarrajtahu wa kashaftahu wa kafaitanihi, fa anta wali kulli ni'ma wa sahibu kulli hasanatin wa muntaha kulli gayatin. Imamu Hussein ya daga hannuwansa ya koma zuwa ga Allah. Kowane dama ga wayannan ta ƙare fakat, ya koma ya tawajjaha zuwa ga Allah, yana cewa: ya Allah, kai ne aminci na ga duk bakin cikin da ya same ni, kai ne abin ƙauna na ga kowane tsanani. Allah, kai ne wanda duk wani al'amarin da ya sabka gare ni, kai ne amintacce na tattalin da ni. Da yawa akwai damuwa da ɓacin rai wanda yake raunana zuciya, amma lokacin da wanda kuma dubara ke yin kaɗan ga irin wannan damuwa, irin damuwar da aboki ke yarɓe ka, irin damuwar da maƙiyi ke maka dariyar shammasa, amma ta zo mini ni saukan da irin wannan buƙata gare ka, ni kai ƙarata zuwa gare ka don kwaɗayi zuwa gare ka daga duk wanda ba kai ba. Allah, ka kuraye min, ka kawo mini mafita, ka isan mini ga wannan al'amari. Allah, kai ne majibincin lamarin ni'ima, kai ne majibincin ni'ima na, kuma kai ne ma'abucin kowace irin kyakkyawa, kuma kai ne matuƙa ga kowace gaya. Da ya yi wannan addu'a wadda ya yi ta ne lokacin da wannan runduna ta Yazidu ɗan Mu'awiya lanatullahi alaihima suna saurarensa, yadda ya nuna siƙansa ga Allah, ya nuna komawa zuwa ga Allah, ya nuna musu babu mai kuraye wannan baƙin ciki da damuwa sai Allah. Sannan ya nuna wa waɗannan maƙiya irin yadda ya kamata a kowane hali, to bawa in ya zabura ya kamata ya koma zuwa ga Allah. Fa innal imama alaihi salam, domin imamu amincin Allah a kansa, lama wajada nafsahu muhatan bil a'da, da ya samu kansa zagaye da maƙiya, wa wajadahum musammimina, ya sami wayannan maƙiya shirye suke sun dage ala tanfizil jarimatul uzma, akan za su zartar da wannan laihi babba, la yar'una, babu abin da zai ƙwace su. Kashafahum bi kulli zawahir wal bawatin, ya kuraye musu da duk abin da yake zahiri da abin da abbaɗi ne. Wa audaha lahumul wadihatu, a nan kam ya tsaya ya bayyana musu bayyanannu, li alla yabqal uzra lil mu'tazir, dan kada ya zama ya bar wani uzuri ga wanda zai ba da uzuri na kiyama. Nan ne mai ruwaya ya ce a wannan rana Imamu Husaini alaihi salamu ya tsayu kyam a Karbala, yana cewa, ya ce lammastakabban nasu bil Husaini, lokacin da mutane suka yi girman kai suka kiyawa Imamu Husaini alaihi salam, rakiba farsahu, sai ya hau dokinsa, Summa stansata nasa, ya nemi mutane su yi shiru. Fa ansitu, suka yi shiru, lahu, ga Imam Husaini. Fa hamidallah, ya gode ma Allah. Wa asana alaihi, yayyabo akan Allah. Wa salla ala nabi, yayi salati akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qala, ya ce ma wannan taron matsiyatan: tabban lakum ayyatuha jama'a wa tarhan, tir da ku, taɓewanku, ya ku wannan jama'a, ɓacin rai da bakin ciki akan ku. Ya buɗe wannan huɗuba da zargi, ya ce tir da ku, ya ku wannan jama'a makasa ‘ya'yan annabawa, ɓacin rai akan ku da bakin ciki. Ahina istarahatumuna walihin, yanzu shin sadda kuka yi kururuwa zuwa gare mu, kuka ƙara, walihina, kuna firgice, kuka ƙara kuna kawo muna agaji Imamu Husaini, zalunci ya mamaye mu, an kashe sunnan manzan Allah, addinin Allah ya mutu, Banu Umayya sun canza sunnan Allah, kawo muna agaji Imamu Husaini, kai ne shugabanmu. Yace a daidai wannan lokacin fa asarakhnakum mujifin, mun ka ansa muku wannan kira muna masu gaggawa, ba mu latti ba. Amma shakhastum alaina saifan, ina zuwa sai ni tarar da kun ɗaɗa wani takobi, kana lana fi aimanikum, shi takobin namu ne da ke hannuwanku, dan mu iyalan gidan annabi ne, addinin na gidanmu ne. Wai da wannan takobin kuka ɗaɗa shi za ku kashe ɗan manzon Allah da shi. Ina zuwa kun kira ni, na karɓa da wuri, ban yi jinkiri ba, na taran da ku kun ɗaɗa takobin da namu ne da ke hannuwanku. Wa hashashtum, gani na zo akan lokaci, amma na taran da ku kun hura naran wuta alaina akan mu, wadda wannan wutan qadahanaha, mu mun ka hura ta, ala aduwikum, akan maƙiyanku, wa aduwina, da maƙiyanmu. Mun hura wutan ne dan mu kashe maƙiyanku da maƙiyanmu, amma yau da yasa ku ƙona ni, ni dan manzan Allah. Fa asbahtu, ya ce yanzu kun wayi gari kun zamo ilban ala awliyaikum, wai ku ne ake zugawa ku kashe masoyanku, wa yadan alaihim la adaikum, yanzu gashi ku ne an kasa ku zamo hannu na maƙiya akan masoyanku. Al'amari ya lalace. Wannan canjin ba ƙaramin canji ba ne, mummunan canji ne. Sai Imam ya ce bi gairi adalin ra'aitumuhu basu fikum, duk wannan taron da kuka yi ku kashe ɗiyan manzan Allah, waɗanda sun ka sa ku ba su yi muku wani adalcin da suka yada a cikin ku ba, wanda saboda wannan adalci kuka karɓa kira kuka zo kashe mu, me suka muku? Wala malin asbaha lakum fihim, kuma ba ku da wani guri wanda kuke fata ga wayannan kaskantattun mutanen su biya muku, babu wani guri, ba wani fata. Wa min ghairi hadasin kana minna, sannan mu da kuka ɗauko takubba da masu da kiba ku kashe, ba mai komi ba. Me muka yi ne da muka cancanci a tara muna wannan jibgegiyar runduna a tare mu a sahara? Ni muka yi? Wala ra'ayi yufailu fina, babu wani ra'ayinmu da ya ɓace, wanda ya karkace, wanda dan shi kuka zo ku yaƙe mu, ku miƙe mu, babu shi. Fa halla lakumul wailat, ya ce mi ya hana ku wai halaka akan ku? Iz karatumuna, sanda kuka kyamace mu, ba ku bukatan mu, taraktumuna, ku bar mu, wasaifu mushimun, takobi yana cikin kube ba a zage shi ba, salun alun mu rabu, mi ya hana ku yi haka? Wal ja'shu daminun, mi ya hana zuciya hankali na natse mu samo mafita, ba sai kun tara mana rundunan yaƙi ba? Warrayi lan yastaghaf, mi ya hana Da kuka kyamace mu ba tare da ra'ayi ya saba ba, mu samo mafita mu da ku a warware, ba sai kun ɗau matakin yaƙi a kanmu ba. Walakin, Imam ya ce, amma ba ku yi haka ba. Asra'tum ilaina ka ɗairati duba, sai ga ku yanzu ina ganin kun yo gaggawa zuwa gare mu irin yadda farar ɗango take gudu ga abinci in ta gani. An ga da irin fara ke dira a gona, ya ce kamar haka kuka yi muna. Ga ku yanzu kun yi gaggawa zuwa gare mu ka ɗairati duba, irin firan fara zuwa ga hadafinta. Wa tada'aitum ilaina, kun kirayi da ƙabilu da dangugguka da dange-dange zuwa gare mu, ka tada'il farashi, irin yadda ɗan malam batata in ya ga wuta, kun ga yadda ke zabura, ya ce haka kuka zo zuwa gare mu wai ku kashe mu. Qaihan wa hikkatan wa khulu'an wa zillatan li tawaghitil umma. Imam Husaini alaihi salam ya shiga zargi a kansu, yake ce musu qaihan, ruwan ƙurji da susa, kasawa da ƙasƙanci ya tabbata akan ɗagutan al'umma, irin ku masu ƙetare iyaka wa auliya'ullah, walaƙanci ya tabbata akan ku. Yake cewa, ya abidal umma, ya ku bayin wannan al'umma, ina faɗa koyaushe cewa menene yasa Imamu Husaini alaihi salam ya kirayi wa'annan mutane da bayin wannan al'umma? Wala Allah wani bai san halin bawa ba. Kun san meye halin bawa? A ɗabi'an bawa, idan ka mallaki bawa shekara 40 yana ma biyayya, bai taɓa saba ma ba. Wallahi duk ranan da wannan bawan ka sayar da shi, ko kuna fahimta na? Ya yadda wane ya sai shi gare ka, wallahi in bulala ka aje ka cewa da miƙo min baron shi da kai, wallahi bai kallon ka. Shekarar shi 40 ɗin nan baya, wallahi ya mance su. Haka ɗabi'an bawa take. Duk tsawon shekarunku, daga radda ya san yanzu ga mai gida ne ba kai na ba, kai wallahi ya mance ka. Bulala ka ce miƙo min, wallahi bai miƙa ma. Ɗabi'an bawa ne. Daga mugayen halayen bawa, daga abu mai wahala shine ka kwatanta mai ba bawa ba ne. Aiki ya same ka. Bai gamsuwa, bai karɓa sab. To halayen bawa kenan. Sai ya kiraye wayannan mutane abidul umma. Me yasa? Da wa suke bi ne? Wa suke bi? Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale da iyalan gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wale. A yanzu ba sun koma suna bin Banu Umayya. Dan me? Mulki ya kubcewa iyalan gidan Annabi, ya koma Banu Umayya. Yanzu ba su san iyalan gidan Annabi ba, Banu Umayya suka sani. Sun zo su yi mi? Su kashe iyalan gidan annabta. Shi sa Imamu Hussein ya kira su ya abidal umma, ce ya ku bayin wannan al'umma. Wa shuzazul ahzab, ya ku waɗanda suke zautattun fitattun ƙungiyoyin ɓata. Wa nabzatul kitab, ya ku waɗanda suke jifa da littafin Allah. Wa usbatul asam, ya ku tawaga ta saɓan Allah. Wa baqiyatu shaytan, ya sauran dangin shaytan. Wa muharrifil kalam, ya masu canza magana Allah. Wa mutfi'i sunan, ya masu bice sunna annabin Allah. Wa mulhiqil ihri bin nasab, ya masu mayar da ɗan zina ɗan halar. Wa asaful mu'minina, ya wa'anda abbakin cikin mu'minai. Wa mazahul mustahzi'in, ya wa'anda suke ba'an masu izgili. Allazina ja'alul qur'ana iddiyin, Wa'anda suka sa Alƙur'ani ya zamo gaba-gaba, wa'anda suka mayar da Alƙur'ani gaba-gaba. Labisa ma qaddama lahum anfusuhum. Imamu ya ce tir da abin da rayukan wa'annan mutane ta gabatar musu. An sakhita Allahu alaihim, dan Allah ya yi hushi da wayannan mutane. Wa fil azabi hum khalidun, kuma a cikin azaba Allah wayannan mutane da za su kashe ni dawama za su yi. Da yayi wannan zargin, sai imam yake mamaki, yace fa haula'i ta'addudun wa anna tatakhadhalun. Yanzu wayannan Banu Umayya za ku karfafawa, mu za ku yarbe ku ƙyale ɗayan manzan Allah? Kai, butulcin nan yayi yawa ya jama'a, butulcin nan yayi yawa, ba ɗan ƙaramin butulci bane. Yace mu ne za ku yarbe yanzu a nan, mu rasa mataimaka, a muna taron dange, kuma wayannan Banu Umayya azzalimai, ɗagutai, munafukai, maƙiya Allah a kulaka, su za ku agaza ma akan ɗiyan manzon Allah? Ajal, yace wala haka ne, ta faru ta ƙare. Wallahi alkhazalu fikum ma'rufun. Kun gan ku mutanen Kufa, yarbewa a cikin ku sanannen abu ne, na san halinku. Haka kuka yi wa imamu babana Imamu Ali, haka kuka yi wa ɗan uwana Imamu Hassan Mujtaba, haka kuka yi masafir ɗina wa Muslim bin Aqil. Dauri yau ya kai gare ni, ba na mamaki, ɗabi'an ku ne. Wa shajja alaihi uruqakum, yarbewa na yaudara ya haɗu da jojinku. Wastazarat alaihi usulukum, asalinku akan yaudara da yarbewa ya ginu, wa furu'ukum, da rassanku duka kuke. Fa kuntum, imam yace kun kasance akhbasu samarati shajaratin linnaziri, ku ne mafi ƙazanta bishiya ga mai kalla. In kana so ƙazaman bishiya mara kyau, ya ce to ku ne. Wa akalatu lil gasibi, ku kun zamo wata bishiya mai makure mai ci. Ala, ku saurara, falla'anatullahi ala nakisin, tsinuwan Allah ya tabbata ga masu warware mubayi'a. Ku saurara, in ji imam yake faɗa mu, suna tsaye suna jin sa a Karbala. Yace tsinuwan Allah ta tabbata akan masu warware mubayi'a. Bayan Allah ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, Allah ya ce kar ku warware alƙawari da rantsuwa bayan kullata. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhali lalle kun sa Allah ya zama wakili akan wannan rantsuwa da mubayi'a. Kun min mubayi'a kun kwance, Allah ya tsine muku albarka. Ala, yace ku saurara, wa innal baghi ko wa innad da'i ibn da'i, yace lalle shege dan shege, ma'ana Yazidu dan Muawiya. Jiya malam ya ɗauko wata gaba bai fido maganan ba, cewa duk makasa annabawan Allah, duk makasa imamai shegu ne, ba 'yan halas ba ne dukkaninsu a tarihi. Rubbama mai tambaya yi tambaya, Mu'awiya wa? Hindu uwar Mu'awiya karuwa ce, kuma mutum huɗu haka ne. A cikin mutum huɗu ta zaɓi Abu Sufyan saboda tana ga ya fi ukun kuɗi, ta ce shi ya da shi. Irin waɗannan ɗaya ke kashe annabawan Allah, nafsu shay'i Yazid la'natullahi alaihi. Sai ce to me irin wannan ɓatacciyar nasaba? Yace qadara kaza baina sillati wa zilla, qadara kaza baina sinaini, baina silataini, ya kafa hadafi kwara biyu, baina sillati wa zilla, ko dai in zare takobi in kare kaina in yi shahada, ko in ɗauki ƙasƙanci a jani walaƙance a matsayin na miƙa wuya ga wannan walakantaccen.
Domin yalla ba ku gane sarƙaƙiyar da ke gurin ba. Shi kakan Yazidu da uban Yazidu da kakan Yazidu Hindu lanatullahi alaihi, su ne waɗanda duk wani yaƙi da aka yi da Annabi su a jagorori. Duk yaƙin da ka sai an kuka san an yi a tarihi, an yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su a jagorori Abu Sufyan ne da Hindu. Kuma ba su musulunta ba sai da wuri ya ƙure musu, suka ga kowa ya bi ƙarhinsu ya ƙare, babu dawakan yaƙi, babu jarumawa. Wasu Ali ya tura su alƙiyama, wasu sun musulunta. Aka yi Fatahul Makka, sun ka miƙa, suka yi saranda, ba su musulunta ba. Saranda suka yi, ba su musulunta ba. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya mallaki duk mutanen Makka, suka zama ƙarƙashin kulawarsa, ya ce, "Me kuke tunanin in aikata muku?" Sun san sun cuta mai a baya. Suka ce, "Dan uwa mai jinƙai." Ya ce, "Ku tafi, antum tulaqa'u, ku yantattu ne, na yanta ku." Wannan kalman ta zamo suka gare su, ana kiransu tulaqa. A cikin cikan nasaba da daraja gaba ɗaya akwai kama Imamu Husaini? To abinda kuke son faruwa ana kamar bawa ne ya aihida, sarki ya aihida, sai ɗan bawa ya ƙwace mulki, ya ce ɗan sarki ya zama mai dogari. Yalla kun gano an hido muku MFP? An gane? Gawa ƙasƙanci yake aga wanda addinin sarauta ya zama bawa ko gawa ga wanda yake ba asalinsa bawa ne. To haka Yazidu, al'amarin Yazidu yake da Imam Hussein alaihi salam. Wanga in aka ce waye babansa, shine Aliyu Murtada salamullahi alaihi. In aka ce waye mamarsa, ita ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. In aka ce waye babanta, shine Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani mai waƙa na cewa alfar'u yazku inda dibbil mahtadi, reshe yana kyau ne in asali yana da kyau. Idan za a yi alfahari da asali da cika ta nasaba, wa ya kai manzon Allah? Wa ya kai Fatima Zahra? Wa ya kai Imamu Husaini? Wa ya kai Imamu Aliyu? Wa ya kai Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam? Amma ƙasƙanci da lu'umci da lalace ya ƙare gaba ɗaya. Duk wani ƙasƙantaccen gida a tarihi bai kai gidan Banu Umayya ba, bai kai uban Muawiya ba. Duk wani ƙasƙantacce a duniya bai kai kama da Muawiya ba. Duk wata ƙasƙantatta a duniya ba ta kai kamar Hindu ba. Ita ce wata sa aka kashe Hamza Asadullah, ta tsaga zuciyarsa, ta ɗebo anta tana taunawa. Ita ce uwan Muawiya, ita ce kakan Yazidu. Muguwar itanya ce mai kashewa iyalan gidan annabta. Don haka sai Imam salamun lahi alaihi ya ce irin wannan mutum ne ya bani zaɓi biyu, ko in zare takobi in kare mutunci na, ko in ƙasƙanta a gabansa. Ya ce haihata min mazilla. Ya ce ko kusa mu ɗauki ƙasƙanci mu iyalan gidan annabta, ba za mu taɓa karɓan ƙasƙanci ba mu iyalan gidan annabta. Yake cewa aballahu zalika, in karɓan ƙasƙancin mu Allah ne ya ƙi haka, Allah bai yarda da mu mu ƙasƙanta ba. Wa rasulahu, manzan Allah ya ƙi haka. Wa rasuluhu, manzan Allah ya ƙi haka. Wal mu'minuna, mu'minai ba su yadda mu ƙasƙanta ba. Wa hujurun tabat, ɗakunan da aka haife mu masu kyau ne, mu iyalan gidan annabta ne. Wa butunun tahurat, cikin da aka ɗauke mu ɗaɗɗarkan ciki ne. Wa unufun hamiyatun, hantunan mu suna da hamayya, ba su yadda a turmuza su ƙasa. Wa nufusun abiya, rayukan mu ba sa karɓan wulaƙanci. Tusiru Tu'sir masari al-kiram ala masari al-am. Kuna tsammanin yanzu mu ƙi yarda a kashe mu irin yadda ake kashe masu mutunci, wai dan da mu yi faɗuwa irin, ko kuma mu yi faɗuwa irin faɗuwan walakantattu? Kuna tsammanin aka yi faru? Ba za mu yi ba. Ma'ana, mun zaɓi a kashe mu a cikin karamci da mutunci muna yaya, ba wai a kashe mu ba a bisa game ƙasƙanci. Ba mu miƙa wuya. Ya ce, ala, ku saurara, inni zahifun bi hazihi al-usra ala qillati al-adad wa kasrati al-adu wa khaflati an-nasir. Yana tsaye kan dokinsa a Karbala, ya ce musu, ku saurara, kun ga wayannan yar tawagattawa mutum 70 da wani abu gaba ɗaya, maza da mata da kowa da kowa, ku ko ku sama ga 30,000. Ya ce, ku saurara in faɗa muku, wallahi ban miƙa wuya. Wa inni zahifun bi hadhihi al-usra, wallahi zan rera ba in yaƙe ku da wannan family na iyalan gidan Annabi. Ala qillatil adad, duk da mu ɗan kaɗan ne, ba mu da yawa, wa kasratil adu, duk da maƙiya na da yawa, wallahi ban miƙa wuya. Wa khazlatin nasir, duk da mataimaka sun yarbe ni, ba su karɓe ni ba, yace wallahi ban miƙa wuya. Nan ne Imamu Husaini salamullahi alaihi ya rera wani baiti wanda ya zamo abin buga misali a duniyar Larabawa. Wata waƙi'a ce da aka yi tsakanin wasu ƙabilu guda biyu. To ɗayan ƙabilun a ran nan yaƙi ya zo mata bayan da take so ba, an kashe mazajensu da yawa, da yake mutane ne masu daraja, masu girma, amma ga yaƙi ya ci su. Haka Imamu Husaini ya ga ranan ta zo daidai da su a yau, ga iyalan gidan Annabi suka fi kowa daraja, suka fi kowa kima, ga ɗan manzan Allah, ɗan Fadima Zahara, ga shi yaƙi zai ci shi a hannun kaskantattun bayan Allah. Shi ne yake cewa, fa inna hazim fa hazzamuna qidma, wa in nughzam fa ghayra muhazzamina, وما إن ابن الجبن ولكن منايا ودولة آخرين، فقل للشامتون بنا أفيقوا، سيلقى الشامتون كما لقينا، إذا الموت رفع عن أناس بكلكله أناها بآخرين، كذاك الدهر دولته سجال. Yake cewa, fa inna hazim, idan mun ka roshe taronku, fa hazzamuna qidman, dama can mu jarumai ne, rosa taron makiya muke, abinda mun ka saba mun kai. Wa in nuhzam, in an ka rosa mu, kuka yi nasara akan mu, fa ghairu muhazzimina, mu ba a rosa mu. Jama'a, idan zamani ya zo, duniya da zamani ta yi halinta akan zaki ya faɗi, kare haudi samansa, hakan ya nuna kare ya zama zaki, zaki ya zan kare. Dauri ne na zamani. Sau da yawa bawa ke kwana a kan gado, ɗa ya kwana a cikin turna. Bawa da alhariri, ɗa da tsumma. Haka zamani ke zuwa a kan zaki ya katsa, kare ya yi rawa a bisa gangan jikinsa, amma zaki yana nan zaki, kare yana nan kare. Da aka duk yadda lamari ya kaya, ko kun kashe mu, mu ne manya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ma in tibna jubnan walakin, ba mu taɓa sanin me ya tsoro ba, amma manaya wa daulatu akharina, mutuwa ce da daular wasu. Ai da ma a ɗabi'ar zamani yakan zo da mutuwa ga wata al'umma ya gama da ita, daular wasu ta zo. Haka ne ko ba haka ba?
Yau wake wannan wani mu ne, gobe ajali zai tafi da mu ya kawo wasu ya zuba a wannan wurin ba mu. Yace haka ɗabi'a yake. Don haka fa kulli shamituna bina afiqu, faɗa ma masu yi muna dariyar shammata, wai ga mu an rutsa da mu za a kashe mu. Sayalqa shamituna kama laqina, masu muna dariya za su haɗu da abin da mu ma muka haɗu da shi a yau, su jira nasu kwanuka. Izamal mautu rafa an unasin, ku sani a ɗabi'ar rayuwa, in mutuwa ta karkata daga wasu mutane ta basu, an ga ya ce anaka bi akharina, za ta je kuma ta durƙusa ga wasu su ta kashewa, ba wai ta ƙyale kowa ba ne. Kazaka daharu, ya Imam ya ce haka zamani yake, daulatuhu sijalun, daular zamani a dashe ce, yau kai ne gobe wani ne, haka lamari yake. Yace saboda haka ya yi amfani da wa'annan waƙoƙi, baitoci hamasiyya, ya motsatsar da damirin mutanen in suna da damiri. Amma ina, waɗannan mutanen sun yi nisa, ba sa jin kira, sun manta da Allah. Sai ce ala, bayan da ya yi zargi, ya tunatar, ya yi gargaɗi, ya motsatsar da damiri don a farka, sai ya zo musu da kuma nake da suna bushara. Ya ce ku sani za ku kashe mu, summa la talbisuna illa raisa ma yurkabu farsu, amma bayan kun kashe mu ba za ku zauna ba ku rayu face iya daidai gwargwadon yadda mutum zai tuma ya hau doki, hatta tudaru bikum darur raha. Kun ga wannan hannu na reda zai zagayo muku. An san reda ai, abin niƙa ne da na dauri da ake da dutse, kewayowa ake da shi. Wannan abin in yana dama, in ka juyo zai koma ina? Hagu. Daga hagu zai koma ina? Dama. Yace to yanzu wannan abin da kuka muna kaman dutsen leda yake, zai juyo kanku. Ba kun taimaka ma azzalumai akan mutane adalai ba? To bayan kun an gama da mu, ku jira na ku. Yace kun ba da dadewa ba, iya daidai yadda mai hawan doki zai hau doki. Yace tudaru bikum darar raha, zagayen redan zai zo kanku. Wa yuqliqu bikum qalaqal mihwari, yace zai motsi da ku irin yadda mihwari, dutsen da ake sawa tsakiyar dutsen leda ayyan gyaɗi yake yi, yana da yalwa. Yace zai gauce kuma akan ku. Ahadan ahidahu nabiyyu ila abi. Wannan labari nake baku ba shaci faɗi bane, alƙawari ne da babana ya faɗa, da kakana ya faɗa ma babana, za a kashe ni, bayan an kashe ni dauri zai zo kan waɗanda sun ka kashe ni, su ma mutuwa za ta zo kansu, waɗannan za su zo su kama, akwai fansan da za a yi duk sai an gama da makasana tun a duniyar zuwa Allah ba Allah. Ya ce alƙawarin annabi ne da ya faɗa akan babana, babana ya gaya mini. Da haka fa'atmi'u amrakum, ku tara al'amarinku, wa shuraka'akum, da aminan tarayyanku cikin wannan banna. Su mala'ikun amrukum alaikum gumman, sannan al'amarin da ku zartar gai ya zama ɓoye da nuku-nuku. Su maqadu ilayya, ku zartar a kaina, wala tunzuruni, kar ku jinkirta mini, na sallama, na yadda, na karɓa, kar ku jinkirta mini. Yace ni tawakkaltu ala Allah, ni ɗin nan na dogara akan Allah, rabbi mai renona, wa rabbukum mai renonku. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, babu wani halitta, ba wata dabba face Allah ke riƙe da gwargwadon wuyanta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle mai renona yana bisa hanya mai kaka. Da haka ku zartar da duk abin da za ku zartar a kaina, na sallama, na yadda, na miƙa wa Allah, amma ku jira abin da zai biyo bayan kun kashe ni.
هل من ناصر ينصرنا؟
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ya jama'a, a bisa wannan huɗuba, a ce maka wanda zai yi wannan huɗuba ɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ce ma wanda ya yi wannan huɗuba ɗan Fadima Zahara ne salamullahi alaiha. Ido na ganin ido, kana riƙe da takobi har ya ƙare wannan huɗuba, zuciyanka bata kare ba, azamanka bata yi sanyi ba, ka jira kake da rige-rige ka falle kai ne. Wani irin nisa wannan al'umma ta yi? Idan za ku yi mamaki, ku yi mamaki, haka ya faru ne shekarar hijira 60 da nawa? Da ɗaya. Annabin rahama ya bar duniya da shekara 51. Al'umma ta haɗu ta zo ta kashe ɗansa. To mu da abbaya shekara 1400 ba sai abin mun gani a ƙwaryar mu ba. Na yake zamani wannan zaluncin da ta'addancin ya fara tun kafin haka, tun daga ranar da manzon Allah bar duniya aka karya auzan Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, aka murƙushe Aliyul Murtada salamullahi alaihi, aka doki Ammar, aka rinjaye Salman. Haka wannan al'umma ta fita daga layayin da Allah ya ɗora ta, wanda manzon Allah ya ce: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitabullah wa itrati ahlu baiti." Yace na bari a cikin ku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana har abada. Yace littafin Allah da tsatsona iyalan gidana. Amma sun ka yanke tsatson manzon Allah, suka karkashe iyalan gidan manzon Allah, suka kama iyalan gidan manzon Allah, suka saka su a kurkukun ƙarƙashin ƙasa, suka ɗame su da maruruwa masu nauyi, suka shayar da na shayarwa guba-guba, suka sare kan wanda za su sare kansa, suka kori wanda za su kora, suka tarwatsa iyalan gidan annabta a sassan duniya. Wannan ita ce haƙiƙa mu'lima da tarihin da ya zama wasmatul ar ala jabin hazihi umma, ɗigo na illa, ɗigo na aibi a bisa goshin wannan al'umma wadda ta kashe ɗan annabinta. Har wani mai waƙa yana waƙa ya ce: "Hubbun yahudu li ali Musa zahirun wa wula'uhum li bani ahihi libadi, wa kazan nasara yukrimuna mawaddatan limasihihim najaran ala al-awadi, famata yuwali ala Ahmad Muslim, ala Ahmad muslimun qataluhu aw sammuhu bil ilhadi, hadha huwa ad-da'u al-iya'u limithlihi dallat hulum khawadirun wa bawadi." Ya kalli yadda al'umman nan ta gigice, ta ƙi iyalan gidan annabi, ta dinga kashe shi'a ahlu baitin nubuwa. Mai doki ya koma kuturi. Ya jama'a, munafukan Allah su ne na gari a yau. Mabiyin iyalan gidan annabta shine batacce, dan bid'a, kafiri. Wai ba salafi ba wahabi, maƙiyin annabi da iyalan gidan manzon Allah, wai shine dan gata, shi an musulmi. To me muke mamaki yau? Duniyar da shekara 50 bayan manzan Allah ta kashe ɗan manzan Allah, kai mabiyin shi a yau kuma me zaka gani? Nake zamani an yaudari al'umma, an ɓadda ƙwaƙwalensu. Sai yake cewa abin da yake mamaki, ya ce soyayyar da Yahudawa suke yi wa Musa bayyana take. Ya ce haka wula'arsu ga ɗan ɗan uwansa Haruna kowa ya sani. Ya ce haka Kiristoci suna girmama Isa, duk da sun ce an gicce shi, amma sun yadda ɗaɗɗarka ne.
Yace amma famata yuwali ala Ahmadi muslimun, duk sadda wani musulmi ya jibinci iyalan gidan Annabi, ya ce shi Shi'a ne, qataluhu, sai a kashe shi, aw sammuhu bil ilhadi, ko a ce mulhidi ne, kafiri, mujrimi, zindiki. Haka ne ko ba haka ba? Yace haza huwa da'ul iya'u li misli, wannan ita ce cuta mai wahalar warkarwa, irinta tana da wahalar warkarwa. Kuma ya ce dalla kulumu hawadirun wa bawadi, hankalin yan birni da yan ƙauye ya bace a wannan matsala. Ya yan uwana, qadiya ita Imamu Husaini qadiya ce ilahiyya, qadiya ce take faranta ran Annabin rahama. Mu muna murna da murnar su, muna bakin ciki da bakin cikin su. Mun gode ma Allah da ya zaɓe mu a cikin kaɗannin musulmi da suka damu da sha'anin iyalan gidan annabta. Muna ma Allah godiya a wannan ni'ima da Allah ya muna, ba dan mun cancanta ba, baiwa ce ta Allah ya zaɓe mu muka zamo masu kulawa. Wani na nan ba abin da ya dame sa. Saboda haka insha Allah a nan za mu dakata ihtiraman lil waqt. Gobe in Allah ya da bisa mimbari muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Samahatu Sheikh Murtada Abdullah, insha Allah zai zo ya muna karatu ƙarfe 9 daidai da muka saba in Allah ya yarda, kamin irin daidai wannan lokaci a tashi dai in Allah ya so. Saboda haka ranar kuma Ashura din kuma za mu zo mu rufe in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله